Ga wani can da kayan sarki yayo kwalliya tsab, mota tambarin NPF, ga kaki kamar ɗawisai, ya zo nan gida ga iyalai, in ya wuce abi shi da kallo. Ga hularsa, ga wani gulki oba oba da fistil zanzan, takalmi da komai sabo, ɗansa yana kwaɗan ya zamo shi. Ne kuma gani nan san makal dan ban zo akan komai ba, sai wani rikita can mashin ba na hawan shi kullum kullum. Ga tafiya cikin ragaita don ko zan zaro banyo ba, matata da sauran dangi ba na tsinana masu komai, ba na birge ko da ɗana nai ma ba ni masa mata. Ɗan sanda misalin farko koko ni ne mafarkin kowa. Ɗan sanda abokin kowa, tamkar yin rubaɗi nema. Inda so a ce samu ne, albashinka ya fi na kowa. Ɗan sanda abokin kowa, inda so kamar samu ne, albashinka ya fi na kowa, don tamkar baɗi ne ma. Na hango wani ɗan sanda tamkar mai bara a fagauce, wani fati a gefen riga, takalminsa ya susuce, ko bindigar tana tashi ma, ko kwargwar tsukon tsatsa ce, da ra'ayin na Farfesa ne, albashinka ya fi na kowa. An maishe su tamkar shara, an maishe su tamkar juji, an maishe su koma baya, sun zama babu dukan ƙirji. Aikin an ƙi a inganta su, kukan suwa ma zai je, an maishe su ma 'yan roƙo, mozancin su ya fi na kowa. Wanda ke tsaron ruhinka, ga yunwar shi ta fita saura, ya mai matsaran lafiyarka, shi rayuwarsa ba ta da gyara. Ya matsarin dukan kadararka, shi kabari yana kan kara. Amma duk abin da ya faru, wawancinka ya fi na kowa. Ƙasa-ƙasa akwai 'yan sanda, albashinsu an inganta, makomarsu su da iyalai, da rayuwarsu an alkinta. Kayayyakin da za su yi aiki duk an ba su, an musu gata.
Ba rashawa ba, ba hanci ba, ba sa marmari daga kowa. Ɗan dibishin kamar wata rumfa, benci ba gurin shayi ba, ba ko da kujerar gaske, ba fankar a sha iska ba, babu da ɗan samantan gaske, ban ga kamar akwai tayin ba. Rufin saman kubar dai zancen, wai ɗakin tsaro don kowa. Autu Bosco ya ɓalɓance kan maganar sako ka zan yi, ba faifa da biro saja ne kuma ga shi ƙara zan yi. Je ka saya ka zo da takarda, mai ƙara yana juyayi, babu kushin guda ɗai tilo ga teburan kwasin zamgawa. Batun da ka jina a station shi ne can gidan ɗan sanda, shi babun shi mai lasite a fattara shi ba wata gwanda. Aikin bai hana masarance, wayo rayuwar ɗan sanda, wa jami'in tsaro lamba ɗaya an kabari kamar wata garwa. Ga adadin su ya kasa ma, ya zama na wasa ba komai. Dan haka ma abin kunya ne, an gaza a tare musu komai. Wannan zamani na kwakwale, ci gaba ya gama mana komai. Inda har da kayan aiki, ɗan sandan ya fi na kowa. Sai ka ga bindigogin dauri su ne an ka ba ɗan sanda, da ɓarayi da masu ta'adda su ne ke riƙon mai tsada. Wata ma shekaru ta yi gwammai ba har ba ba ta wuri ganda, ta yi tsatsa ba ta motsa ba, ko da kwai biɗar gaugawa. In kun wasale 'yan sanda, to farcin tsaro sai haza. Ana kashe kuɗaɗen shirme kan wasu 'yan siyasar gwaza. Gashi rashin tsaro jifa ne, faɗa kan kare ko kaza. An maishe su bola shara, wai kuma za su kare kowa. Allah sutura gabunku, Cewar kishiyar mai doro, aikin jaruman nunawa, wane kai rago mai tsoro, ba tsarin makoma mai kyau, kai aikin ga ya zama horo. Mu miliyan 200 ga mu dubu nawa ne abokin kowa. Ban taimako na raina ba, inganta rayuwar ɗan sanda, don tamkar baɗi nema, sannan na yi hannun sanda. Mummunan nufin su tsirari ya kashe rayuwar ɗan sanda, da dai sau a ce samu ne, albashinsu ya fi na kowa. Ɗan sanda abokin kowa, tamkar yin rubaɗi nema. Inda so a ce samu ne, albashinka ya fi na kowa. Inda so a ce samu ne, albashinka ya fi na kowa. Ɗan sanda abokin kowa, inda so kamar samu ne, albashinka ya fi na kowa, don tamkar baɗi ne ma.